Mai zai faru idan makullin gina duniya mai kyau yana cikin abu mai sauƙi kamar bayarwa? Ranar Mata ta Duniya rana ce ta musamman a duk shekara don bitar batutuwan da suka shafi mata a faɗin duniya. Wannan ranar ta wuce biki kawai, babban kira ne ga gagarumin aiki. Taken wannan shekarar shine Give to Gain, wato a bada kalilan a samu kasiran, ko kuma a bayar don a amfana. Ranar na tunatar da mu cewa idan muka bawa mata tallafi ko wata dama ko daidaito, kowa zai samu riba tattalin arziki da al'ada da ma zamantakewa. Bari mu ga dalilin da ya sa buɗewa mata ƙofa waɗannan fannoni yake da muhimmanci. A duk duniya, har yanzu mata na samun kusan santi 77 ne kacal akan kowace dala ɗaya da maza suke samu idan aka kwatanta ayyukan da suka yi. Mata na wakiltar kashi 43 cikin 100 na ma'aikatu a duniya, amma ba su cika samun wakilci a ɓangaren jagoranci da manyan mukamai ba. A yanzu haka dai kashi 31.7 cikin 100 ne kacal na manyan mukaman shugabanci da gudanarwa mata ke da shi a duniya. Ayyukan cikin gida wanda ba a biya da mata da 'yan mata ke yi ya ninka wanda maza ke yi har fiye da sau biyu, wanda yake hana matan ayyukan samun kuɗi da ma ci gaba. A Jamus kaɗai, giɓin albashi tsakanin mata da maza ya kai kusan kashi 16 cikin 100, ma'ana mata suna samun ƙasa da matsakaicin kuɗi fiye da maza. Za a iya cewa dai an samu ci gaba a duniya, sai dai ci gaban na tafiyar hawainiya yadda ake tafiya yanzu. Wasu ƙididdiga sun nuna cewa akwai buƙatar shekaru masu yawa ko ma ƙarni don cimma cikakkiyar daidaiton jinsi a aiki da ma jagoranci. A don haka, wannan ranar mata ta duniya mai taken Give to Gain, ka bayar ka samu riba, ba wai kawai taken ba ne, dabara ce ta ƙarfafa bawa mata tallafi da ma shawarwari don ɗaga muryar mata. Taken dabara ce ta samar wa mata dama don samun adalci tare da bullo da sabbin hanyoyi wa mata. Kazalika taken bana dabara ce ta bayyana nasarorin mata don ƙarfafa gwiwar matasa. Idan muka bawa mata daraja, za mu samu ribar ni'ima. Idan muka bawa mata dama, za a samu ribar ƙarfin tattalin arziki. Haka kuma bawa muryar mace dama ribar duniya mai kyau ce ga kowa. Mu tuna, tare za mu iya gina duniya mai daidaito, amma sai mun bayar, mun kare hakkoki, mun kuma ɗauki mataki yanzu.